Duk abin da zaka bi ni da shi, sai dai ka bi ni hakan ba.
Yayi akan Baby Nice, yayi akan Sayyada. Na ce mishi ba na yi, sai
Ke Aisha Humaira, baki ilimin da zaki kalli waɗanda suke cece kucen nan ki ce musu dusa ne a kansu ko kuma wai ko ba su da hankali, something like that. Ke kin yi kaɗan.
Baby Nice ta fara tona asirin G-Fresh. King Indara ya yi wa Aisha Humaira da Rarara wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Baby Nice ta fara tona asirin G-Fresh a halin yanzu. Dama Baby Nice ta sha alwashin cewa tunda G-Fresh ya je ya ce tana shaye-shaye, to lalle tana nan tafe da bayanai da za ta tona masa asiri. To dai yanzu haka Baby Nice ta ɗauko wani samfuri 1/10 abin da ya faru tsakaninsu da G-Fresh, ta fara tona mai asiri. Baby Nice dai ta yi wani faifan bidiyo, ta kuma wallafa wasu fayafayen bidiyo na live bidiyo da aka gudanar a TikTok duka akan tona asirin G-Fresh. Ga nan faifan bidiyayen za mu kawo muku sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Ku sha kallo lafiya.
Wallahi Allah ki rabu da shi. Allah ya baki mafiyin shi, wannan ba mijin aure ba ne. Amma in kin ji haushi ki haƙuri. Hauwa'u Saudiya, haushin me zan ji? Babu wani haushi da zan ji, ai gaskiya kika faɗa. Wanda yake tare da kai yake son ka shine ma zai gaya maka haka, amma wanda bai ƙaunar ka kullum zai ƙara angiza ka a rami ne. Kamar shi wancan ɗin, wancanan ka sai dai ya hargitsa ni a rami, baya ban shawara sai dai ya tura ni a rami. Amma ba komai, rayuwa ce. Ni dai abin da zan ce, duk wanda ya bi ni da sharri wallahi ba zan taɓa yafe masa ba, na rantse da Allah. Ba zan taɓa yafe maka ba ko daidai da sakan ɗaya. Ni na san na yi rayuwa da kai tsakani da Allah, kuma na zauna da kai tsakani da Allah. Kuma bakinka shine ya ce Baby Nice ta taimaka maka, ba Baby Nice ce ta zo ta faɗa ba. To yanzu saboda haka dan ka bi ni da sharri, mai hankali zai fahimci cewa sharri ka bi ni da shi. Mara hankali kuma yan abu ya rima a sha kiɗa, daman wa'annan su za su ga cewa ai duk ɗaya ne, daman su yan abu ya rima a sha kiɗa ne, bana ta tasu. Mutane dai masu kira na a waya suna cewa sun san halina, in yi haƙuri in bar shi da Allah. Daman da Allah zan bar shi, ya ji da abin da ma yake gabansa da abin da kuma yake damunsa. Na bar shi da Allah wallahi. Ni dai ban da wani firejan komai a kaina, mu ban ni da wata matsala, ban ni da wani hau na bala'i ko na rayuwa, duk ban da su wallahi. Duk abin da zaka bi ni da shi sai dai ka bi ni, hakan ba zai hana a fito a aure ni ba, hakan ba zai hana samarin da suke ƙaunata su ci gaba da fitowa suna nuna kansu ba. Saboda kai ka san wace ni, ka san farin jini na, shi yasa kake jin haushi. Kullum farin jini na kana son in yi bakin jini, to ba zan bani, daman da farin jini na aka haife ni. Saboda haka na bakka da Allah. Ko kuma masu ban shawara, ina jin daɗin shawara ku, masu zagi na kuma na gode, godiya ma ta gode. Kar ku damu, a ci gaba da gashi, layi zai zo kanku. Na bar ku lafiya. Shi wai jiki duk madara, aikin banza kawai.
Yayi akan Baby Nice, yayi akan Sayyada. Na ce mishi ba na yi, sai ce to na biyu kina lesbian?
Kamar uba.
Kina lesbian? Sai na ce mishi ba na lesbian. Yace saboda yawa shi ma akwai matsala fa, na samu matsala da tsohuwar matata akan lesbian shi ma.
Ni ma ina lesbian, ga lesbian ga shaye-shaye.
Kina ji na?
Kamar uba.
Sannan kuma na uku ya ce min kina da bestie? A in kina da bestie zance ya lalace. Magana bari in gaya miki wani maganan ba zai yiwu ba ne, wannan ya zama dole in gaya miki ne dan zan iya confronting in shi in gaya mishi saboda ya gaya min. Na ce wa'annan abubuwan da kake faɗa, na ce ba na yi shaye-shaye, na ce da ina shan shisha amma yanzu shi ma ba na sha. Ne ce min
To Real Maryam, ya haƙuri, bari in tambaye ki.
Mm.
Da ya ce miki ina shaye-shaye, ina lesbian ɗin, ke baki tambaye shi kafin ya aure ni ya rantse da Kur'ani ko bai rantse da Kur'ani ba, kuma me ya aikata a baya, sannan me matsalan zalmalulunsa baya tashiwa, ke baki tambaye shi wannan question ba?
Na tambaye shi yau ai za a zo gurin in kin bar ni a hankali za mu zo gurin.
Very good.
Shikenan sai na ce mishi da ina shan shisha amma yanzu bana sha. Yace yauwa. Yace ni da matata mun yi alkawari, ni da bestie, na kira bestie mun yi magana, na ce wa bestie, na ce kaga yanzu na auri Sayyada.
Na ce kaga duk wani maganan bestie ba na son shi, wasu abubuwan dole sai kun rage tun da aure ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai bestie ya ce masa to shikenan ba damuwa. Ya ce min ranar da aka gama dinner aka
Kafin nan
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine King Indara ya yi wa Aisha Humaira da Rarara wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine sarkin Instagram mai suna King Indara na Arewa ya yi wani faifan bidiyo inda ya nuna ɓacin ransa game da abubuwan da Aisha Humaira ta fito ta faɗa game da Rarara. King Indara da ya caccaki Aisha Humaira ne sakamakon bin goyon bayan Rarara da ta yi da kuma yin wasu maganganun da ba su dace ba a cewarsa. Indara dai an san shi ɗan siyasa ne a jihar Kano wanda yake yin tafiyar jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Wanda hakan ya jawo yanzu haka a rikicin siyasa ya ɓarke a jihar Kano tsakanin 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar PDP da ma 'yan jam'iyyar NNPP baki ɗaya. Ga dai abin da King Indara ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na yi katibus da wani bidiyo na Aisha Humaira inda take cewa ba wanda aka yi wa dole ya fito ya ƙidaya, kuma sannan Dauda Kahutu Rarara ba shine zai iya magance matsalar Najeriya ba. To mun yadda ba zai iya magance matsalar Najeriya ba, dama kuma ba a kansa take ba. Tunda ba ɗan siyasa ba ne shi, mawaƙin dai 'yan siyasa ne. Idan har ba zai iya kare matsalar 'yan Najeriya ko yaye wa 'yan Najeriya matsalarsu ba, me yasa yake fitowa ya tallan su? Ko kuma ana yin tallan mutum ba tare da manufa ba? Na farko kenan. Na biyu, kin ce mutane ko tumakai, something like that, da su kike ko ba da su kike ba. Ke Aisha Humaira, baki ilimin da zaki kalli waɗanda suke cece kucen nan ki ce musu dusa ne a kansu ko kuma wai ko ba su da hankali, something like that. Ke kin yi kaɗan. Mai gidan naki ma Rarara bai kai ni balagan magana ba. Ni ma nawa ɗaukakar da Allah ya bani kenan. Ballanta naki. Point of correction, duk abin da mutum zai yi ya tsaya ya yi shi da ikhlasi kuma ya tsaya ya yi shi a abin da ya kamata. In yayi ba zai je ya dawo na a ƙara cece kuce a kansa ba. Ko kuma lokacin da ake kashe mutane ake kama su a arewa maso yamma, ya fito ya yi waƙa ko kuma ya fito ya yi kira ga gwamnati akan cewa lallai ya kamata a tabbatar da an saka tsaro, ko kuma ga shawara ya kamata a ce ta ɓangare kaza an samu an yi wani abu wanda zai zamana ya kuma kare al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ku yi haka ba. Abin da ya sa kuma challenge mu a gurinmu muka haramta shi, saboda tashin hankalin da muke ciki yanzu da mu kanmu da yayyenmu da iyayenmu da kakanninmu ya fi maganar a hau challenge na ƙidaya. Saboda haka ba za mu yi ƙidayar ba, ba za kuma mu sa wasu su yi ƙidayar ba. Kuma za mu ci gaba da gaya wa matasa waɗanda suke kishin 'yan uwansu talakawa matasa kai akan cewa ba za su yi challenge ɗin ba. Sai ki zo ki abin da za ki, ko kuma ki bar Najeriya ki tafi garin da za ki tafi ki sa a yi challenge ɗin. Shikenan, ba za a gaya wa juna gaskiya ba? Menene abin daƙiƙanci a ciki? Ba mafita ake nema ba? Dan mutum ya ce ba zai challenge ba, shi za ki kalle su a waya ki ce musu wani akwai wanda aka yi wa dole? Idan kin san ba a yi mutane dole ba, ya ce ku zo ku yi advertising ɗin abu? Ku bar shi iku iku mana, ko kuma ku nemo iya waɗanda kuke so su yi su yi ɗin. Amma kin fito a public kun faɗa kun ce a zo a yi, kuma mutane sun ji sun ce ga dalili ga dalili, sai ki kalle su ki ce musu dusa. Ke idan ba kya samun kuɗi za ki yi inda abin da kike yanzu? Ko kina yi dan Allah ne? Ba dan ki samu kuɗi kike yi ba? Ya mun zo musulmai za mu ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kowa yana ganin gaskiya sai ya take ya fito ya kafa kamera faɗa abin da ransa yake so. Menene laifin su? Menene laifin su? Ko duk abin da yake faruwa ba kya gani? Da Allah ki nutsu, ki nutsu da Allah. Muna ganin mutunci ba girman mu kika yi ba, ke sa an mace, amma sai mun gaya muku gaskiya. Ba kuma wanda muke tsoro. Duk abin da kuka sa ranku za ku yi mana a iya duniya ne kawai. Babu wanda zai maka azaba a lahira banda Allah da ya halicce ka. Ko mu ne wa Ubangiji kyakkyawan zato, ko ba za mu ɗauka ba, ko ba za mu challenging ba. Dama ni ba na yi, na fi ƙarfin ku sa abu na yi wallahi. Wallahi Rarara, Aisha Humaira, na fi ƙarfin ku sa ni na yi abu na yi. Ban taɓa ba, ba ma akan ku ba, ko uban waye challenge ba zan hau ba. Ni sarki ne, iko ne da ni, kuma ko ban da ko sisi ina da alfarma. Amma sun fito sun faɗa, kin ƙara ba su amsa da mummunan kalami.
Da aka kidayan farko kina da wayo ma ko kin san kanki? Ba a fito an yi ba, amma lokacin arewa ta lalace haka. Ya abu yanzu ya lalace da sun fito sun kare kansu? Matasan nan sun nuna cewa ga zance, ga magana, ga abin da za in har kuna so mu dinga muku challenge ɗin, to ku yi mana abu kaza. Shi ne zama laifi? That's the right. Yanzu a jihar Kano ko a Najeriya musamman, dan arewa ba shi da right da zai faɗi abin da ya kamata a yi. Sai ki zo ki kalli mutane ki ce musu wai daƙiƙai. To waye daƙiƙin a ciki, ke ko su? Ƙidaya ce ba za a yi challenge ba, no more Rarara challenge. Sai ya fito ya gaya wa 'yan arewa maso yamma halin da ƙasa take ciki, kuma ya bata haƙuri. Kuma da ba mu ce haƙƙin Rarara akan me yake na tsaro ba, yauwa, amma shi ya tallata su, ko kuma bai tallan nasu ba, shi ma za ki ce ƙarya ake mai, ba shi da hurumin da zai magana. To an faɗa an yi, sai ki abin da zaki.